Sawuƙaƙin da bindigun suna lab domin mun fara bincike.
That's very good. Ya yi kyau.
Sir, da Allah a taimaka min da rana, zan kira mama na in ji ya ake ciki.
Cewa fa aka yi in bincika in tabbatar kana in baka.
Kinga Abdullahi ne ma ke kira na.
Ok, wanda sarauniya take gidansa?
Ya, shi.
Ok, Allah ya sa dai lafiya.
Hello, Abdullahi. Ta dawo? When? Ok, to shikenan. Ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa.
Me ya faru ne?
Sarauniya ce ta dawo. Tashi mu je. Kai ka jira mu dawo.
Okay, sir. Okay, da Allah a taimaka min da wayata.
Ba shi wayarsa.
Thank you, sir.
A kowane lokaci 'yan sanda za su iya farmakan mu. So nake na gano waye ɗana mana wannan tarkon.
Ni kuwa abin da yake ban mamaki, sarauniya da ita da 'yar kunama wai a guri ɗaya. Bayan na sani sarauniya da 'yar kunama ba sa shan inuwa ɗaya, ba sa ga maciji, to ta yaya haka ya faru?
Boss ya samu labarin muna shirya masa maƙarƙashiya domin mu riga shi gano inda sarauniya take, kuma ya gano cewa muna soyayya tsakanina da ke.
A'a, to ya aka yi haka ta faru?
Tabbas yana da 'yan leƙen asiri masu kawo masa bayanan sirri.
Ni yanzu duk ba ma wannan ba. Waye aka ce ya ɗaura 'yar kunama?
Wace in ba Kwalba ba? Kwalba ce.
Wai ya aka yi Kwalba bata manta wuƙarta ba sai taka? Kuma ya aka yi ita 'yar kunama ta kunce?
Ina zargin Kwalba ita ta faɗa wa boss cewa muna shirya masa maƙarƙashiya domin mu gano inda sarauniya take, kuma ita ta faɗa masa cewa muna soyayya tsakanina da ke. Ni ma ina zargin da haɗin bakinta ta saki 'yar kunama domin su haɗu da sarauniya, su shirya gadan zaren ganin bayan kowa domin ita ma su ga bayanta.
Me yasa boss ya tafi daga shi sai Kwalba ganin sarauniya? Yana nufin ita Kwalba ta fi ka amfani ne? To ka sani akwai maganar da ita Kwalba ta faɗa wa boss.
To yanzu wani mataki za mu ɗauka?
Lalata musu shirin su zami kamar yadda suka yi mana yankan baya.
To ta yaya kenan?
Yanzu za ka nemo mana 'yan sandan da suke tare da shi ɗin nan wanda suke kawo mishi rahoto na komai da komai, za ka samu mana lambar mutum ɗaya.
Sirrinsu Media to kai.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba.
Kai Haidar, kai Haidar, yanzu a ce kana raye? Kai Haidar, ashe kana raye amma ka guje ni Haidar, irin yadda nake ƙaunar ka nake son ka cikin zuciyata.
Dan Allah ki haƙuri mama. Dan Allah, ba dan halina ba.
To wai kai tsawon wannan lokacin uwan mami kake baka tsina na komi ba, baka zo da kokobo ba. Amma he wani lallashin shi kike yi, ni biki lallasan ba, ina mijinki da aure sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani lallashin shi kike yi.
Dan Allah ki haƙuri mama. Wallahi abun ne yafi ƙarfi na, shi yasa na nisanta kaina da ke mama.
Haba dan Allah dan Annabi mai gida. Yaya mutum ya dawo ba za ka bincike shi ba ya aka yi da sauransu?
To murna me zan yi? Shin ke da kike son sa Sai ki ɗau zane ki goya shi. Yanzu halin ma kila zuwan da ya dawo bai dawo da wata tsiya ko sisi bai dawo da shi ba. In kuma ka zo da kuɗi in gani.
Ha ba baba. Yanzu ba za ka tambaye lafiya na ba baba.
Na rushe ka.
Sai abun duniya baba, kai haƙuri.
To wannan damuwar ka ne. Matuƙar ka san baka zo da ko sisi ba, to ku gama gaisawa ka tattare naka ya naka ka ban man gida ka yi takka. Yawwa.
Kamanya ya hita ya bar gida.
Dole zai ban man gidan nan saboda bai yiwa ya dawo ba ko sisi kuma ni in karɓe shi matsayin ɗa.
Gaskiya mai gida babu inda Haidar zai je. In kuwa kaga Haidar ya bar gidan nan to kafa ta kafa shi.
Shikenan. Huta roro waken gizo ya ƙi dama ina so in ƙara aure ban da ɗakin da zan sa amarya. Kin ga in kika tattara ke da shi kuka tai sai in ƙaro in dankaro maki amarya in kawo ta ɗakin ta mai.
Mai gida kenan. To ai kuwa babu inda za mu. Muna nan mutuka raba muna nan tare ni da shi. Babu inda za mu. Kai har ma kokon kama ka ɗauko wata kuma ka
Ni kike ɗaga murya to da ke ni. Da ke ni to. Ina mijinki na aure sunnan manzon Allah da ke ni.
Yi shiru Haidar, yi shiru.
Katan banza katan woyi baka dawo da uwa komi ba.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba. Aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Yaushe ta dawo?
Wallahi ni ma ban sani ba. Na zo kawai na tadda ta a haka.
To me da ita?
To, wa ma dai ya sani. Amma dai na kira 'yan sanda. Yanzu haka ga su nan akan hanya suna zuwa. Zaman jiran su ma nake.
Ina matar gidan?
Tana wajen aiki.
Amma har yanzu bata dawo ba?
Shine nake mamaki. Kin san yanayin aikin asibiti yanda yake. Idan aiki ya masu yawa, wani time ɗin suna wuce wannan lokacin.
Amma ai ya kamata ka kira ta ka ji lafiya ya ajiye ta. Kuma za lokaci ba kwa son tarairayar matan ku. Da ka ji bata dawo ba ya kamata ka kira ta a waya ka ji.
Kuma fa haka ne. Na riga na shafa'a ne wallahi kin san abu in
Bata ma ɓoye ba.
Hello? Ina ba wannan maganar. Matarka ba za ta dawo ba.
Waye kai?
Suna na boss. Na yi garkuwa da matarka.
Me yasa za ka yi garkuwa da matata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni gishiri in baka manda. Za mu yi a tsakaninmu.
To me kake so yanzu?
Na ji labarin sarauniya tana gidanka.
Eh, tana nan.
Hannunta akwai wani zobe. Shi za ka cire mun kafin 'yan sanda su ƙaraso gidanka. Idan har kai mun haka, lallai matarka za ta iso gidanka salamun salama.
Sun kashe Gimbiya.
Sun kashe Gimbiya. Husaina ma sun kashe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka zalika sun raunata Mustapha ma sun ji mai ciwo. A yanzu haka magana da nake maka yana asibiti.
Mustapha? Tun farko ni da Hassana suke bibiya za su kashe.
Kai a kul sunana ya fita daga bakinka.
Hassana daman kina nan?
Ban sani ba.
Hello?
Hannunta akwai wani zobe.
Eh, na gan shi.
Shi za ka cire mun kafin 'yan sanda su ƙaraso gidanka.
Amma ya aka kasan 'yan sanda sun taho nan gidan?
Idan har kai mun haka, lallai matarka za ta iso gidanka salamun salama.
Turƙa shi. Ya hayya ƙayyumu.
Hassana, wai me yake faruwa ne?
Kin gan shi?
Macuci ne, azzalumi, mayaudari, maciyin amana Allah. Ya raba ni da ƴar uwata, na yi nesa da ƴar uwata, yanzu gashi na zo na riski ta rasu. Me zan yi da shi?
Ke ma ya yi maki ko? To ai dama mai hali bai barin halin shi, ko za a kashe shi sai an yi magana sai mahaifiyarsa ta riƙa kwankwami an tsangwami ɗanta. Ya yi maki ko?
Zalunta ta yayi, Allah ya isa tsakanina da kai.
Ƙara yi mai ɗan isa.
Ai idan ma cutar ye bai kai ka ba. Idan kuma cutar ce gado ye, kuma harbi ga ɗan jaki ai gado ne.
Ka cuce ni Haidar, ka cuce ni, ka zalunce ni, ka raba ni da ƴar uwata, ka je ka yaudare ni, kuma yanzu na zo na tara an kashe ta.
Allah sa dai ba lalata miki rayuwa ba ƴan nan. Na san halin ɗana, Allah sa bai lalata miki rayuwa ba.
Baba, ba haka ba ne baba.
Ƙarya kake yi. Ba na ji tana cewa ka cuce ta ba, wace irin cuta ce wannan wadda kai mata za ka lalata mata rayuwa?
Kai 'ya'yan mutane nawa ka lalata? Ai idan ma haka ne kai ya gado.
Allah ya isa tsakanina da kai Haidar, Allah ya isa, ban yafe ba.
Kwantar da hankalinki yarinya, dama ina neman mata aure sai mu zo mu sasanta ni da ke, me ya auren mu sha shagali in yi ciki da ke.
Budurwar ɗanka ce fa baba.
Ai yaro baya ɗaukar yaro, sai dai hannun babba, kuma ya gara ta kan yi da dutse. Ai sai gani sai lasa, ai wasu kayan sai amale, jaki kuwa sai dai ya zuba ido ya kallo. Na gaya ma yaro, ki kwantar da hankalinki yarinya, mu sha hidima mu sha biki, uwar shi na kallo.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, sannu fa.
Barkan ku ne.
Yawwa, sannu.
Yawwa, barkan.
Lafiya lau. Shin wai ta tashi kau?
A'a wallahi, har yanzu bata tashi ba.
Har yanzu bai tashi ba? To, so yallaɓai ka ji har yanzu bai tashi ba. Amma mu shiga ciki sai ka ganta.
Ah no, ka gane? Just go inside and wake her up. Wasu 'yan tambayoyi ne muke so mu yi mata.
Ok, to ba damuwa insha Allah. Bari in shiga.
Sergeant. Sergeant. Sergeant.
Wayyo Allah, na shiga uku, na lallace. Dan Allah ki tausaya min, ni maraya ne, ubana kuma bai damu da ni ba. Dan Allah ki taimaka min, ki taimaki rayuwata dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Allah dan Annabi, ki taimaki rayuwata dan Allah.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
A ciki tana bacci. Na duba duka ɗakunan gidan da falo baki ɗaya ba ta nan.
Oh, this is serious. Ga dukkanin alamu sarauniya ba ta son haɗuwa da mu kenan ko?
Ni ma kamar haka nake tunani.
To amma me yasa to?
Sarauniya ce kaɗai za ta iya bada wannan amsa.
Yallaɓai, amma akwai wanda ya san za ku zo nan gidan ne?
Me ya faru kake wannan tambayar?
Zan sanar da kai hakan bayan na samu amsa tambayar da nema yanzu.
Definitely akwai wanda ya san za mu tafi nan.
To waye?
Sajan ya san za mu zo nan.
To gaskiya ya sanar da wasu zuwan ku nan wajen.
What? Su waye kenan?
Wa'anda suka yi garkuwa da matata.
Garkuwa da matarka ko?
An yi garkuwa da matarka?
Ƙwarai kuwa.
So amma ta yaya suka tuntuɓe ka?
Da wayarta suka kira ni.
To me suka ce maka suna buƙata ne?
Zoben sarauniya suke buƙata.
Ok. Ba ni samun lambar wayarta a nan.
Ok. Yawa gashi.
Kin san menene? Let's hurry mu je mu samu sergeant kafin ya bar wurin nan.
Ok, sir.
Yes, come in.
Assalamu alaikum. Barka da wani lokaci.
Wallahi duk inda muke tunanin za mu gansa ba mu mun neme sa ba mu same shi ba, kuma sannan layin sa ma baya shiga. Okay sir, insha Allah za mu ci gaba da neman su, insha Allah. Yes sir. A ke ya labarin Sajan ɗan soja?
Wallahi ranka shi daɗe, duk inda kake tunani an duba an duba ba a gan shi ba. Wayan shi ma yanzu ba ta tafiya.
Kenan definitely wannan ya san cewa asirinsa ya tono. Shi yasa he keep on running away.
To ranka shi daɗe, amma ya za a iya san asirinsa ya tono?
A gaskiya shine nima abin da yana bani mamaki har yanzu.
Yawwa, ga sakamakon gwajin da likitoci suka yi na wuƙaƙen nan.
That's very good. Okay. Wannan ya tabbatar cewa jinin jikin wukan na Mustapha ne, kuma sannan harsashin ya yi daidai da wanda suka kashe Usaina.
Amma babu jinin Gimbiya a ciki. Ko sun jefar da wukan ko kuma da wani wuƙa daban suka yi amfani da shi.
A'a, gaskiya ni na fi tunanin cewa da wani wukan suka kashe ta.
A Rukayya.
Kaga ina da abin yi.
A da Allah idan ba za ki damu ba, minti ɗaya ina so za mu yi magana ne.
Eh to, Allah ya fi gaban wasa. Ina sauraron ka.
Dama da Allah so nake in tambaye ki. Shin me yasa kike sani a cikin sahun mayaudara?
Wanda ya tambayar ya fi wadda aka tambaya sanin amsa.
Ban taɓa yaudarar ki ba Rukayya, amma da an yi maganar mayaudara kin fi saka ni a cikin sahun farko.
Akwai yaudarar da ta wuce mace ta sanar da mutum zuciyarta, ya tsaya ya kuma saurara sannan ya gane, sannan kuma ya kasa bata amsar yana so ko baya so?
Kin bani labarin zuciyarki a cikin salon waƙa, na kuma saurara kuma na yaba miki kan cewa waƙar ta yi daɗi. Shin banda wannan akwai wani sauran abu da ya rage wanda ban yi ba?
A matsayina na mace mai alkunya da kara na tare ka na amayar maka da abin da yake cikin zuciyata. Ya kamata a ce ko baka so na, ka rarrashe ni da daɗaɗɗen kalaman da zai kwantar min da taban da yake cikin zuciyata. Amma sai kai shiru ka share ni ka bar ni da ciwo na yana ci gaba da azabtar da ni. Shin meye laifina dan na kira ka da mayaudari?
Wato Rukayya, ina so zan gaya miki wata magana amma sai dai ki yi haƙuri. Domin gaskiya zan faɗa miki ba ƙarya ba. Domin magana da zan faɗa miki babu ƙarya a cikin tafaci yaudara.
Ka faɗa min gaskiyar ko da za ta kashe ni, domin ƙarya duk zaƙinta komai daren daɗewa sai ta bayyana. Kuma ɗacinta a wannan lokacin zai wanke duk wani zaƙinta na farko.
Wato Rukayya, ina da wacce nake so, wanda sanda nake mata ba zai taɓa bari na da na so wata ba. Kuma tsananin santa gaskiya mai girma ne a zuciyata, wanda ba zan iya kallon fuskarta har in iya furta mata ba. Wato tana da kyau, tana da kirki, tana da kamala, wanda zan iya zaunawa da santa a cikin zuciyata har izuwa numfashina na ƙarshe.
Amma ba kai min adalci a rayuwata ba. Ka san ina son ka, ina tattalin son ka a cikin zuciyata. Ashe son masa wani nake yi.
Rukayya, gaskiya ne Rukayya, ina matuƙar ƙaunar ki. Ina son ki har cikin raina, kuma zan rayu da ke a matsayin matata har izuwa numfashina na ƙarshe.
Kai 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 kai! Rukayya, ashe dama ba kya ji? Ni kika banza kika bawa ajiya ta? In an ka ganki sum sum kawai wata mutumiyar arziki? Cabɗija. Kabir.
In ya shiga rai ba mafita, kai na fi ƙaunar na gani a cikin raina ba wani ba.
Kebi. Kebi. Kebi.
Zo nan sai sharar bacci kake, ya kamata ka tashi ka je kai sallah. Kaga ka yi haƙuri idan tashin da na maka ne baka ji daɗin sa ba, dama na ga lokacin sallah yayi na zo na tashe ka.
A'a, ba wai haka ba ne Rukayya. Wallahi wani mafarki nake yi mai daɗi kuma mai abun ban al'ajabi.
Ka dai tashi ka je kai sallah, ka yi addu'a idan mafarkin nan na alkhairi ne Allah ya tabbatar maka, idan ba na alkhairi ba ne kuma Allah ya wargatsa shi.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam, Inspector. Zauna mana. Ya aka yi, me ya faru ne?
Duba ka gani ranka shi.
Wannan sunan shi Boss, shi ya jagoranci kisan Usaina da kuma Gimbiya. Wannan kuma bindigan da kuka samu tasa ce. Wannan sunan ta Kwalba, kuma ita ce ta kashe Gimbiya, kuma wukar da kuka samu tana wajarta. Sannan sajan ɗinku yana sayar masu da bayananku na sirri. Sarauniya kuma ta gana da 'yar kunama jiya, ni na ɗauki hoton da kaina. Ku bincika meye alaƙar su.
Wata ce ta kawo wannan saƙon ajiye min a gida, yanzu na koma zan ɗauko abu shine aka bani.
Kenan sajan ɗan soja ya ba su labarin cewa sarauniya tana gidan Abdullahi Haske, shi sa suka ɗauke masa mata?
Ƙwarai ko ranka shi ne.
To amma ya batun bin diddigin layin matar Abdullahi Haske, an gano inda suke?
An cire layin daga kan wayan.
To amma abin da ke bin mamaki, menene alaƙar sarauniya da kuma 'yar kunama bayan ita ce ta kashe mata 'yar uwa?
Shine abin da ya kamata mu gano ranka shi da.
A'a, kin ga layin ma baya shiga.
Allah dai sa ba su kashe ta ba.
A'a, ba na tsammanin haka.
Amma me yasa suka cire layin akan waya?
Ba mamaki sun yi tsammanin zan iya sanar da jami'an tsaro, kuma ana iya bin diddigin layin a gano inda suke.
Yanzu ta yaya za mu iya samun ta?
Masu laifi ai suna da hanyoyi da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah, ko nan ne gidansu Zainab likita?
Eh, nan ne.
Da Allah ina son na yi magana da mijinta ne.
Malam, kai kuma daga ina?
A'a, aiko ni akai.
Gashi nan, shi ne mijinta.
Dama waɗanda suka ɗauki matarka ne suka turo ni. Ka bani zoben na kai musu.
To ba zan ba da zoben ba, kuma ba zan baka ka bar nan gidan ba har sai sun kawo min matata.
Kar ka damu. Dama sun yi wannan tunanin, dalilin da yasa suka turo ni wurinka kenan.
Sarki!
Boss.
Kai za ka je wurin mijin likita. Ka an so mana zoben sarauniya.
To amma boss, me yasa sai ni zan je?
Boss, ta yaya za a yi a ce sarki ne zai je ya karɓo zoben sarauniya bayan kuma hakan ya sa ya samu damar da zai fece daga hannunmu? Haba boss.
A binciken da ne, sarki saurayin sarauniya ne. Zai so zuwa don ya ido biyu da masoyin shi. Kuma ita sarauniya ba za ta hana shi wannan zoben ba, saboda tana da buƙatar a kuɓutar da mutanen da suka bata mafaka. Shi ne lissafin.
To shikenan boss, na yi alkawari zan je kuma zan karɓo maka zoben, zan dawo maka da shi. Ina da yaƙinin sarauniya ba za ta hana ni zoben ba, insha Allah.
Ai mu ba mu samu zoben sarauniya ba.
A'a tsaya, shin babu zoben a hannunta ne ko yaya?
Akwai zobe, amma ta tafi kuma ba mu san inda ta tafi ba.
To ku tsaya ku ji. Gaskiya akwai matsala, domin ba za su taɓa yadda da wannan batun ba.
Bari in zo mu tafi a bakacinta, in ya so sai su sake ta.
Me yasa? Saboda me?
Ba mamaki idan ina can akwai abin da za mu yi tsakaninmu, amma ita idan tana can ba abin da za mu yi.
Idan kuma suka ƙi yarda fa?
Mu dai gwada mu gani.
Sarauniya! Sarauniya!
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba. Aka san San me ma zai furta ba.
Sarauniya, ni ne fa sarki.
Macen sirri ce.
Kin ga sarauniya, sun kashe Mustapha, sun kashe Gimbiya, sun kashe Usaina. Ni ma sun min barazanar za su kashe ni.
Don Allah sarauniya, ki taimaka mana.
Kin ga yanzu haka turo ne suka yi na kai musu wannan zoben sannan su sako ta.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse, wani bai gane ba.
Sarauniya, idan na kai musu wannan zoben ba lallai su ƙyale ni, don sun riga sun min barazanar za su kashe ni.
Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita in dai ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba.
Ta yaya za in gane wayannan zobunan daga sarauniya suke?
Boss, da hannunta ta cire ta bani, kuma sarauniya bara ta hana ni abin da nake so, musamman wanda zai ceci al'umma.
A matsayinka na saurayinta, na san ka san yadda ake sarrafa wannan zoben, sai kai mana bayani.
Tana sarrafa shi ta hanyoyi da yawa.
Maza ki faɗa min yadda ake amfani da shi ko kuma in bille maki kai.
Zubar da su za ka yi a ƙasa.
In zubar da su a ƙasa? To idan na zubar da su me zai faru?
Ni ma ban sani ba.
Ai kawai boss, ka zubar da su. Ga maciji ai ba a gardama. Idan wani abu bai faru ba, in ya so gaba ɗaya sai mu kashe su.